Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Kawai gara na kashe jaririn nan ma, kowa ya huta. Za a yi tunanin ma bai zo da
Kai, kai! Me haka? Me haɗinka da jaririnta?
Ba komai.
Wannan waye?
Wana ne.
Khadija, ya jikin?
Da sauƙi.
Dama na zo na ga ɗan da kika haifa ne.
Ya jikin naki? Su Umma ma suna hanya. Muna zuwa.
Allah su kawo min ruwan zafi.
To, to, za mu.
Menene ya faru?
Gani ne kamar zai shaƙe miki jariri, zai kashe shi.
Shaƙewa kuma? Haba baiwar Allah. Wana ne fa? Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya fa da shi. Sai dai in dai ɗaukansa zai yi.
Ki dai ɗan kiyaye.
To.
Sannu, ki yi a hankali.
To.
Ki kula don Allah. Yanzu a zo a ƙarasa miki alluran ki nan.
To.
Mashahurina, mashahurina, mashahurina.
Mashahuri ne, ɗana mai daraja ne, tauraro ne, zai zama makabuli ne.
Eh, mashahurina, kai na ba soyayya ta. Mashahurina, kai ne makabulina.
Abu ɗinɗimi kishiya wai daga Makka, me yake tafe da ke kuma a gidan namu?
Au, ko tabarma ma ba za ki shimfiɗa min ba.
A yau na san me kike tafe da shi da zan ɗauko tabarma ta an baki?
Allah sarki, ji ne ta an ce ta haihu, na ce bari in zo da ɗan kayan barka.
Ba ma son wannan kaya, saboda kowane ɗa da kika ga an haife shi da arzikinsa ake haihuwarsa wallahi. Don haka Allah ne zai masa arziki, ba kayanki ba.
Ina laifi na ma da na taho in kawo mishi kayan barka? Ba fa iri na ba ne ba fa. Kalli fa kalar ɗan fa. Wai waɗannan irin waɗannan 'ya'yan to me zai zama a duniya?
Wannan ɗa, Allah, Allah ka ji abin da matan nan ta faɗa. Allah kana gani, Allah ka mayar da wannan ɗa ya zama mashahuri a duniya, ya yi arziki, ya yi suna duk duniya a gan shi, haskaka ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka haskaka wannan ɗa. Allah ka ji abin da ta faɗa. Ya Ubangiji, kai take wa gori da ka ba mu shi.
Mashahuri to ya zama lantarki ƙarshen haske. Irin waɗannan 'ya'yan shegu waɗanda ba su da asali.
Shugaban ƙasa, babban limami, babban malami, da Allah ki shiru. Wa'annan 'ya'ya Allah ya ka haskaka su.
Mama, mama ta aibanta min da.
Ba abin da zai same shi. Ba bakinta da zai kama ɗanki, ba abin da zai same shi. Wannan bakinta da bakin baƙar ƙarya duk ɗaya ne. Kar ki damu, kar ki ji komai, rabu da ita. Wannan ɗa mashahuri kenan, Allah sai ya haskaka mana kai. Allah kana gani.
Mashahuri, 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 mashahuri.
A'a, Antonio, da sassafe haka lafiya?
Eh, na zo ne in gaya miki Turai da Bola sun sauka.
Kai, alhamdulillah.
Hamma na riga na yi ma yaran huɗuba kuma dukansu na sa musu sunanki. Eh, amma 'yar wajen Turai za a dinga ce mata Shamsuna. 'Yar wajen Bola kuma za a dinga ce mata Balbina.
Ikon Allah, ban gane ba. Duka mata suka haifa?
Wallahi na duka mata suka haifa. Ni kaina na so a ce a cikin su ta haifa ɗa namiji. Kuma gaskiya ina son ɗa namiji sosai, Umma.
A to ɗa namiji ai abin so ne a gida.
Amma kuma ni yanzu ma wani tunani nake yi.
Na ne?
Anya ba zan koma in karɓo wajen Khadija ba?
Kai, ba ka da hankali? Ka ga ba na son kwashe-kwashe. Za ka fara ko? Ɗan wajen Khadija ɗanka ne? Ai ba ɗanka ba ne.
Eh, akwai wata fatawa da na ji. In dai mace ta haifa ɗa a gidanka, to ko da ba ɗanka ba ne, shari'a ta baka ɗan.
Kaga, kai dai kana da jaye-jaye. Wallahi duk abin da ka jawo wa kanka. To ni ba babu ruwana. Ba ruwana.
Khadija, da fatan dai kuna lafiya ke da Adam.
Ka damu da mu ne?
Na damu da ku mana, Khadija. Kullum da tunaninku nake kwana, da shi nake tashi. Trust me, wallahi abin da na faɗa miki babu ƙarya a ciki.
Me ya kawo ka gidanmu? Me yasa kake son ka gan mu?
Na zo ne ki bani Adamu.
A wani dalili kake son baka shi?
A dalilin ina ƙaunarsa yanzu. Kuma kima ina son ci gaba da kasancewa da ki.
Ibrahim, wallahi ba za ka samu wannan daman ba a tattare da ni. Daman ka ya riga ya wuce a gare ni. Don haka Ibrahim, ka fita mana daga gida. Ka fita mana daga gida. Na ce ka fita mana a gida, Ibrahim. Ka fita mana a gida.
Me yasa zan tsaya bayan ina da ɗa a dinga mun gori? Gwara kawai in wuce Legas wajen Ebele in karɓo ɗana.
Ka fita mana a gida na ce.
Malam Tanko, lafiya dai menene? Ka ce kana son ganina, ka zo kuma ka tsaya da kuka. Me yake faruwa?
Na yi wa Allah laifi.
Subhanallah.
Na saba Allah, na cuci kaina, na cuci iyayena. Ban san ya zan yi ba.
Subhanallah.
Gaba ɗaya ba na jin daɗin duniya ne. Gara ma kawai na kashe kaina.
Subhanallah, ba wannan magana. Kar ka sake furta irin wannan kalmar daga bakinka. Ai kada ka sake furta wannan kalma a bakinka. Menene ka aikata wanda kake tunanin cewa Ubangiji ba zai yafe ma ba? Ai idan ka ce za ka kashe kanka ko makamancin haka, ai wannan ya fi komai muni. Masifar da za ka shiga, ai sai ta ninka wacce kake ciki yanzu. Menene ka aikata haka?
Baki ba zai iya faɗan irin abin da na aikata ba. Idan aka sani duk duniya sai kowa ya kyamace ni.
Subhanallah. Me ka aikata? Shirka kai?
Ba shirka ne ba. Amma ba zan iya faɗan abin da na aikata ba.
Subhanallah. Kada ka sake furta irin wannan kalmar. Ka ga Malam Tanko, abin da nake so da kai guda ɗaya. Ka gane? Ka kyautata tsakaninka da Ubangiji. Ka tuba, taubatun nasuha. In har ka tuba, tuban da Allah yake so, babu wani laifi da Allah baya yafe shi. Ba mai shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Kawai abin da muke buƙata da kai, ka ji tsoron Allah. Ka yi istighfari, ka nutsu, kyautata tsakaninka da Ubangiji. Kana sana'a ne? To, ka tashi tsaye ka nemi sana'a, amma ka nemi halaliyarka. Kar ka gwamutsa nemanka da hakkin wani, dan Allah baya yafe hakkin wani. Ka gyara mu'amalarka da Ubangijinka, ka kiyaye duk wata doka ta Ubangiji. Sannan laifin da ka aikata, ka kyautata niyya a zuciyarka cewa ba ka ƙara koma gare shi ba. Shi ne ake kira taubatun nasuha. Kuma ka tabbatar baka koma laifin da kai a bashi shi ne taubatun nasuha. Kafin ce ni, sannan kuma ka kyautata ibada. Gashi ka ji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ka fahimce ni?
Bro, how far now?
Ah, I'm fine.
You dey hear Hausa?
Yes, ina jin Hausa.
Yawwa. Allah, ina Amaka mai shagon nan?
Tana ciki.
Yawwa, to Allah shiga ka ce ana kiran Ebele.
Ebele.
Ka ce wani yana sallama da Ebele, eh.
Ke?
Yawwa.
Ba damuwa, ka jira ni, bari in zo.
Okay.
Madam! Madam!
Eh? Ah, wetin happen?
Somebody dey outside here looking for Ebele.
Ah, ah. Ebele?
Yeah.
Ah, ah. This afternoon?
Yes.
Ebere no dey. Tell am say since wey Ebere born pikin, you understand English, abi?
Yeah.
When Ebere born pikin, Ebere don go her family side for east.
Oh.
Ebere no dey.
He said that Ebele, he is in this place. Oh.
Abeg, tell am say Ebere no dey. She no dey Lagos again. She don travel. I wan sleep. Headache dey worry me. Go tell am, go.
Okay.
Tell am.
Thank you.
Thank you. Ha. Dem no go let person sleep for afternoon again. Ebele, Ebele this, Ebele that. When Ebele dey, nobody dey find am. Abeg, go, make anybody no make me get headache, abeg.
Brother, Ebele fa an ce ba ta nan, ta tafi East, tana Enugu.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A'a, Ibrahim, sannu da zuwa. Yaya Legas ɗin? An dace?
Wallahi mama, ba a dace ba. Duk inda zan ga Ebele, duk inda zan ga Ebele, na nema, na nema, ban ganta ba. Ƙawarta ma da nake sa rai za ta san inda ta je. Na je ta ce wallahi tunda ta haihu ta ɗau ɗanta ta bar Legas, har yau babu wanda ya san inda take.
Ka gani, yanzu da ka bi shari'a Allah, ta ita ta isa ta gudan maka da ɗa. Ai shi yasa bariki ba ta yi ba. Harka duk ta bariki wallahi ba ta yi ba.
Yanzu ni shikenan ba zan sake ganin ɗana ba kenan.
Kai, ban gane ba za ka sake ganin ɗanka ba. Dama ai ba ɗanka ba ne. Ɗan da aka haifa a bariki, ɗan gaba da fatiya, ya za a yi a ɗauko min shi, a kawo min shi cikin gidan nan?
Mama, bai kamata kina faɗan haka ba.
To shikenan na ji. Kana ji na? Ka saurare ni da kyau. Waɗannan 'yan iskan matan da ka tara a gidanka, ko ka gaya musu, ko kuma ni zan gaya maka. Kar wacce ta ƙara haifan min 'ya mace. Duk wacce ta kuma haihuwar mace ba za a suna ba. Kuma yanzu ma, duk abin da za ka yi musu, ko su dawo yana hannuna, daidai da magi, ni zan rinƙa ba su.
A'a, to.
Kar ka ce mun komai. Haka za a yi. Ina zuwa.
Hajiya ta bawa, kin san ita rayuwa dole sai an samu kuskure. Shi yasa Allah kawo tuba, saboda ya san halittar da ya akai. Shi dan adam mutum ne mai aikata kuskure, ala ayyi hali. Don haka ina mai jan hankalinku da cewa idan mutum ya aikata kuskure, ba shi ne yake nuna cewa zai dawo a cikin wannan laifi ba. Bakin da ya tuba sai a yafe masa a ci gaba da mu'amala ta kuma.
Haba malam, ai wannan abu da ciwo ike.
Da takaici fiye da yadda ake zato. Ka yarda da mutum sannan ashe shi akwai wani kulli a cikin zuciyar shi.
A yi haƙuri mama. Insha Allah wani abu makamancin wannan ba zai sake faruwa.
Malam. Amma fa ba ɗan shi ba ne.
Yayin bayanin duka abin da ya faru. Kuma ala ai halin aure ya bashi wannan tunda a gidansa abin ya faru.
To malam, ba abin da za mu ce tunda dai wannan faɗa Allah ce.
Tabbas.
Dole ne mu haƙura. Duk abin da kace shi kenan.
Inda hali kuma ya roƙi zai mai da ta gidansa.
Malam, matansa huɗu fa.
Eh, dama a cikinsu akwai wacce ba na jin daɗin zama da ita, zan sake ta sai ki koma ɗakin ki.
Eh, sai a samu ta tsakiya ko ta ƙarshe sai a saki ko?
Subhanallahi, wannan ɗabi'a musulunci bai da ita ba. Haramun ne mutum yana ke auren mata kuma yana sakin su. Ya saba shari'a musulunci. Domin kun san shi aure suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan maganar babu ita, sai dai a yi maganar yaro kawai. Inda rabo kuma to gaba sai ta iya zama matarka.
Inda hali a ɗan an san min yaron mana in ɗan ji ɗuminsa.
To, masha Allah, masha Allah.
Mashahuri ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Barakallah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
My son, my Max. You know I love you.
Ew.
Eh?
Legodu. Hey. Nah, eh. Maxwell don grow finish oh. Has grown up. Yeah. You mean up till now, nobody has come to check on him? No message, nothing from his father's people or anybody.
Nobody.
Hey! Ha! Hey! Look at how Maxwell is. Bia, bia, bia. Hey, oh, the boy don grow finish. Hey, my boy. Hey, strong man. Hmm? See, you will grow big and famous. The world will know of you. Eh? By that time, you come and help your mommy and help me. Eh? You make us rich. Hey! See, let me tell you, your father is an Hausa man in Kano State. Since he left, we no hear from him. He just run. We no see him. We no hear anything from him. If you come become president or you come become famous, the world know you. If anybody come house, I go carry cutlass. I go break their head. Hey, look at him. Hey, my sister, this child there, ah, you want to cry? Oh, don't cry. Don't cry. Don't cry. Hey, I'll miss my baby, my baby.
Come and sit down.
Hey.
Ɗana zai girma a tafarkin Allah na. Yaro ɗan kowa, ɗanmu madubin dubi na. Mashahuri na, kai na ba soyayya ta. Mashahuri na, kai ne makabuli na.
Shamsuna, yau birthday ɗin wa ake yi?
Birthday ɗin Yaya Adam.
Mubina, birthday ɗin wa ake yi?
Birthday ɗin Yaya Adam.
Kuma abokansa, birthday ɗin wa ake yi?
Birthday ɗin abokin mu Adam.
Yawwa, to mu masa waƙa.
Happy birthday, Adam. Happy birthday, Adam. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Adam.
Hip, hip, hip.
Hooray!
Hip, hip, hip.
Hooray!
To ku zo mu yanka cake.
Abba, ni ma gobe za ka min birthday.
Za a miki birthday. Yanzu bari mu yanka cake ɗin Yaya Adam ko? Zo mu haɗa mu yanka mai cake. Kowa ya kawo hannun shi.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka, ba hawaye ba.
Happy
Khadija, wani har yanzu ba da Adamu ba ne?
Ai ka san yadda rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba. Sannan
Masha Allah, Allah ya raya mana shi.
Ba cuta ba.
Mashahuri, mashahuri, mashahuri na.
Mashahuri ya shahara ɗana
Hoto. Mun shirya.
Soyayya ciwo ne, wani sa'in waraka ne, kuma gadon
Yawwa, to yanzu ku koma gefe, bari yi da birthday boy shi kadai. Duk ku koma nan gefen. Je in yi da birthday boy.
Kare kikiji ga tambarin soyayya gabare gabare.
To, ina taya kamar nan zagayowar shekara, Adam ɗina, kuma ina maka fatan alkhairi. Insha Allah sai ka zama tauraro, kuma insha Allah sai ka zama mashahuri a duk aikin alkhairin da ka sa a gaba. Ba ku ce amin ba? Yawwa. Balbina, Shamsuna, ku zo wajen yaya. Yawwa. Eh.
Sansanin so na taho, kar ka gujen, kar ka tafi. Na jira, na jira, taho ka zo dan Allah.
Adam, ka ga wayannan ƙannanka ne. Duk da dai ba mahaifiyar ku ɗaya ba, amma ina jin daɗi yadda kake ɗaukan su a matsayin ƙannanka kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
Bye. Ni ma ina son su. Yaya, mu ma muna son.
Yawwa. Kifa.
Yaya, mu ma muna son.
Yawwa. Allah ya muku albarka. Yawwa.
Mashahuri ne, ɗana mai daraja ne, tauraro ne, zai zama makabuli ne.
To gaskiya dama ina so miki magana.
To.
Zaman nan fa ya isa haka. Ya kamata ki aure. Dan zaman nan ba zai yiwu ba. A'a. Yaya kamar na ka gaya miki magana da za ta bata miki rai?
Mamanmu, kamar na tare miki wani abu a cikin gidan? Kin fi son abin da ya faru. Ni gaskiya yanzu, ni gaskiya ba wani auren da zan sake yi. Ni ba na son maza a raina wallahi.
Haba Khadija. Ai abin da ya faru ya riga ya faru, ya wuce. Haka zaki ta zama? Guda nawa kike da zaki zauna kina zaune ba zaki aure ba? Ai ba zai yiwu ba. Ka an taɓa zama haka? Kai kuma fa, kai, ka yi shiru. Ina mata magana cewa ta fito da miji ta yi aure. Kai kuma fa, ai kai ma kamata ka fito da yarinyar da zaka aura. Kai ta zama ne haka?
Ai kin san kwanan nan na koma islamiyyar nan, kuma kin ga ɗan shagon ma da ɗan buɗe. Duk dai kawai dai lallaɓawa ake.
Kuma
Aure bane a gabana.
Tabɗija. Kuma shine dan ka buɗe shago ka koma islamiyya sai ana ka aure? Wannan ba magana ba ce. Dolen ku kowanne sai ya fito, kai ka fito da matar da zaka aura, ita ma ta fito da mijin da za ta aura. Dole ne ku yi aure. Dan ba za ku zauna haka ba. Wallahi. Ni dai abin da nake so na ba ku gaya muku.
Na'am.
Gaskiya wannan zaman naku da kuke yi haka. Kai baka da mata. Ke baki da mijin aure. Kina zaune, ya kamata ku yi aure.
Aure kuma?
To ai shine cikakken mutum a ce kana da mijinka. Ka zauna baki da aure? Sai yaushe? Shekaru suna ta ja. Haka zaki zauna ba za ki aure ba kenan a rayuwarki ta duniya? Abin da ya riga ya faru, Khadija, ya faru. Mantawa kake yi da komai kuma yanzu. Ai ya wuce.
Gaskiya kwata-kwata ni an fitar min sha'awar aure a cikin zuciyata. Saboda gani nake duk wanda na aura ma yanzu cuta ta zai yi. Yanzu ma idan na yi aure a wannan shekarun, me kuma nake nema ma? Ina da ɗana fa Adamu. Ni ya ishe ni zaman duniya. Ba na buƙatar wani aure kuma ni yanzu.
To ba na son wannan magana. Ki nemi mijinki ki aure, shine mutuncinki. Ki ji na gaya miki. To, kai kuma.
Na hajiya.
Gaskiya, kai ma wannan zaman naka fa ba zai yiwu haka ba. Kana zaune baka da mata. Duk wannan inda ka tafi, ka je ka gama ka dawo yanzu ka bi hanyar Allah. Ka koma kasuwa. Yanzu me Allah bai mallaka maka ba? Ka yi gidaje, motoci, Ni kaina ka duba ka ga gidan da ka gina min. Kai kanka ka ga irin gidan da kake ciki. Me Allah bai maka ba? Ai sai godiya ga gurin Allah ko? Kamfaninnikan nan ga su nan bila adadin. Ba abin da fa za ka nema yanzu ka rasa. Allah ya maka arziki fiye da yadda ake zato. To ai yanzu ba abin da ya rage ka yanzu illa baka da mata. Kuma abin da ya kamata kai kenan ka yi aure.
Gaskiya ne Hajiya. Alhamdulillah. Babu shakka an shiga uwa duniya neman abin duniya. An je an sha rana, an sha ruwa, an sha ɗari. To amma da yake Allah ya sa arzikin yana nan, ai kin gani gashi ba a tara wani abu ko ba abin da aka taro in ban da gajiya da wahala sai da aka dawo nan. Sai gashi ashe arzikin yana nan. Ana ƙarewa Allah godiya da wannan.
Sai godiya Ubangiji.
Gaskiya maza fa ba ma iya juriya, ni ba na iya juriya da yunwa fa wallahi gaskiya. Dan idan har ciki bai ɗauka ba to tabbas hannu zai ɗauka. Dan an ajiye ba zan iya ƙyalewa wallahi sai na samu na ɗauka.
Tabbas, amma magana domin Allah bai kamata a ce makari ya fi ƙarfin jikinmu ba, alhalin muna da ƙarfi.
Kanku ake ji, ni Ibrahim Antonio shine gata na, shine sana'ata, sannan shine neman kuɗi na, sannan kuma shine wanda nake ji da shi. Kun gane?
Wannan fa ba shi da imani fa. Kai, to wai ya za a yi ma mu ci mu ƙoshi bayan ba mu da ko sisi a jikinmu?
Kai, baba, ɗayan uku ne fa, ko mu roƙa, maula kenan, ko mu ƙwata mun yi zara kenan, ko mu sata. Ka gane ai.
Ah, to haka kawai an da bayan an sa mun dawo arewa, ana ganin cewa a Lagos mun za mu yi arziki, an tattaro mu an dawo da mu arewa, amma yanzu gaba ɗaya gashi nan ba komai, gaba ɗaya abinci ma ya gagare mu ma.
Kai mantar, ba ilimi, ba aikin yi, ba wata sana'a, ta yaya za a yi mu rayu a Lagos? Mu gode ma Allah ma da muka dawo da lafiyarmu. Saboda ina so gane wani abu, kana ji, you cannot change the past, you cannot predict the future, you can only ruin the present by worrying about the but. Ka gane ai. Kuma ina so ka sani, mu gode ma Allah da muka dawo da ranmu. Wasu a haukace suke dawowa sun zare, wasu basu da lafiya suke dawowa, wasu kuma gawawakin su ma ake dawowa da su. Ai baba, wallahi kowa ya bar gida, gida ya bar shi wallahi.
Haka ne, ba komai. Wata rana sai labari. Ina so in tabbatar ma da cewa za mu yi kuɗi, kuma za mu ba yara wahalar da muke sha yanzu.
Na haɗa ku da Antonio kamar yaya?
A dalilin muna son ya buɗa mana mu ma mu yi kuɗi domin asirin mu ya rufu.
Basho, ai Allah kaɗai ke yi wa bawansa arziki, amma ba Ibrahim ba.
Haka sani. Muna so ko ya zama sila ne.
To wani irin sila? Kai, idan za ku je ku nemi arziki, ku nemi arziki, amma haɗa ku da Antonio ba zai yiwu ba, ba kuma zan iya ba.
Wai me ye dalilin da yasa kai kake ƙoƙarin yunƙurin baƙin cikin haɗa mu da Ibrahim? Muna son mu yi kuɗi muna gaya maka.
Saboda shi ɗan adam, idan kana da wani ɗaki da kake cin arziki, kuma ka jawo shi, to ƙarshe shi zai raɓa ya cinna ma ɗakin wuta don duka ku rasa. Ko kuma ma in ya so ya turo ka waje ya kulle ƙofar, kaga kai yayi maka wannan.
Don Allah kaga, mu fa ba haka muke ba. Kar kai mana mummunar fahimta.
Ɗan adam ne kai? To duk halin ku ɗaya, ciki har da ni mai wannan maganar.
Bala.
Na'am.
Kai fa abokin mu ne tun fa muna yara. Ni ina ganin da mamaki a ce kana mana bakin ciki ma.
Kai, ni shawara nake baku. Tun kafin ɗan lokacin da ya rage muku ya ƙure, ku nemi mafita.
Wai Bala, me kake ɗaukan mu ne dan Allah da?
Liti. Amshi wannan. Yawwa, 10,000 ce. Ku ɗan tsitstsinka ku je a samu abin da za a yi tusarrafi.
Kana nufin ka rufe bakin mu kenan.
Kun rena ne? Ba ni.
Ba magana tsakaninmu da kai ai ba reni. Ba.
Ba sho waya ba a zo da mutuniyar ba ne.
Kai ka san bayan za mu zo wajen ka mutum da guzuri ba. Ai mu ko da yaushe a shirye muke da ita.
Na gode. Da Allah a ɗan ban.
Mi kamar. Ɗora mar biyu, ɗora mar biyu.
Yawwa.
Ɗora mar biyu.
Yawwa. Na gode. Yaro, shafara ka ga aljani.
A'a. Hagen kaya. Kana nan dai har yanzu.
Abin da zan ce kenan. Na faɗuwa. Kowa ya wuce wajen wuya.
Eh. A'a.
Yaro, shafara ka ga aljani.
Yaya dai?
Ai dama da hangover. To yaya? Wallahi da na kalle ka sai na tuna lokacin da muka je muka yi wa inyamuran nan sata. Inyamura ta je ta kai mu gidan Babalawo. Bali ya ta ciwo kamar zai mutu. Da kanmu muka je muka mai da kayan satan da muka bata haƙuri. Kai, an yi bura ba Legas.
Ai mun sha gwagwarmaya ba.
Na gaske.
Ka tuna lokacin ɗaurin auren babbar rigar da za ka samu aro ta maka wuri mai wanki.
To ai banda abinka lokacin ma waye a cikin mu waye san matar tashi?
Kai banza. Ai wannan matar da kuka je ɗaura auren nan nawa, ita ce na saka cikin sirri. Sai Ibrahim Antonio ya aure ta. Ai mu ma tsara hakan muka yi saboda in ta arziki. Yanzu a gidan Antonio, in dai gidan Ibrahim ne, ni Bali PA yadda na dama haka ake sha. Lalla ƙara mun faran nan don in ƙara jin yaya ne.
Bala bala.
Kana ji?
Ina jin ka.
Duniya ai sai da kama nan kama nan. Bari in gaya maka. Da na nemi in samu kuɗi abin yaƙi, cikin sirri na sake ta. Na kuma je na zaga na zuga Antonio, tunda ba ka samun 'ya'ya maza, ga wata bazawara bai san matata ba ce. Allah na danna mishi ita.
Kaga, ni fa har yanzu ban fahimce ka ba.
Kuma ka san wani abu? Da ciki na fa. Muka je muka samu wani malami aka danne cikin, sai da ta shiga gidan Ibrahim Antonio. Ta Bilalazi Allah an yi burawa. Wallahi an yi burawa ba in gaya maka. Kana ji? Ai tun tsawon lokaci gidan Ibrahim Antonio gidan Ibrahim Antonio a tafin hannuna suke, in baka sani ba yau ka sani.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu
Alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Gaskiya ba shi gayan nan ya ci mutuncin mu. Ya gama raina mana wayo.
Ai babban abin da zaka haushi da ban mamaki, wai duk yanda kuke da aboki da yayi kuɗi shikenan sai manta da gwagwarmayar rayuwa da aka sha a baya.
Shi fa Bala fa ba fa shi ne kuɗin ba fa. Ba shi ne fa mai kuɗin ba. Antonio fa shi ne mai kuɗin nan. Amma ka duba irin cin mutuncin da wannan ya mana. Ya kace mu ba abokansa ba?
Eh? Ka kwantar da hankalinka.
Eh.
Ni ina ganin maganin sa za mu.
To ai dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Wannan gaskiya ne.
Ka duba fa abin da ya mana dan Allah da Annabi. Yanzu to me ka gani ya kamata mu?
Wato Liti.
Ina jin ka.
Idan kana harin buge mai gida, to fara buge yaron mai gida. Kana gama da yaron mai gida, ka gama da mai gidan. Wallahi. Kar mu babbala ya ci gaba da numfasawa, ni shine shawarata.
Kana ganin haka yayi?
Kwarai kuwa, amma ka san ta inda za mu buge da shi?
A. Saka ba da dama.
Kai, na san ka da iya rubutu da iya kalmomi kamar lauya.
Eh.
Ka samu takarda da biro, ka yi rubutu mai kyau akan takardar. Ko ya gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ne.
Ina gajiya?
Gajiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Adalla.
Kai ne kake nema na?
Eh, ni nake neman ka.
Okay. Sai dai ban gane ka ba.
Ya, na san ba za ka gane ba. Wato ni abokin Alhaji Ibrahim Antonio ne.
Okay.
Wato mahaifin budurwarka, wato Tutu kenan.
Na gane.
Eh. Wato na samu labarin kai ɗan gida ne a nan wajen nasu.
Gaskiya ne.
Kuma kana shiga gidan ba a maka shamaki.
Gaskiya ne.
Wato ba wani abu ne yasa nake neman ka ba, akwai wani sako ne mai muhimmanci da nake so ka ba wa shi alhajin ko kuma ka ba ita Tutun ta bashi.
Sako? Ka ce kai aminin sa ne.
To me yasa ba za ka tura masa ta text ba ko ka kira shi a waya?
Wato ya blocking ɗina a waya. Kuma ya yi shamaki tsakaninmu da shi. Abokinmu ne tun muna yara. Tun da ya ga arzikin nan, shikenan sai katanga tsakaninmu da shi. Wato abin da yasa nake so in baka wannan saƙon. Wannan saƙon fa yana da muhimmanci kuma zai taimaki rayuwarsa. Shi isa nake so saƙon nan ya je wajensa. To kaga dai saƙon. Idan har ka isan min da wannan saƙon, akwai wani kyauta da zan maka mai gwaɓi.
To, ba matsala. Dama yau zan je gidansu. In ya so ko da zuwa anjima ne sai na isa da saƙon nan.
A'a, ai ba sai anjima ba. Ni so nake ka shirya yanzu mu je ƙofar gidan ajiye ka ce ka bashi. Wannan saƙon mu sirri ne dan Allah. Idan ka je kar ka buɗe kuma kar ka ba wani ya buɗe in dai ba shi ka ba wa hannu da hannu ba.
To shikenan. Ba matsala. Bara na shiga na fito.
To kaga saƙon ne.
Okay.
A'a, ka je ka shirya ka fito tukunna. Eh, ka je ka shirya ka fito. Mutumi na, abin nan fa yanzu zai tabbata insha Allah. Ba wani abu na rubuta ba. Kurin na ce ya hankali a cikin 'ya'yan nan nasa mata akwai fa wanda ba 'ya'yansa ba. Ya kamata je a asibiti a gwajin jini na DNA. Yawwa. Sai ka ji ni dai kawai eh.
Yawa.
Yawa ka fito? To shikenan mu je ko? Yawa.
Assalamu alaikum. Sannun ku. An yi lafiya? Hajiya Turai, Hajiya Bola, har yanzu ba ku shirya ba, kun san fa za mu yi latti. Kuma malam yana yi mana faɗa.
Malama, ki je makarantar nan. Kin ganni yau? Ba za ni ko ina ba, ni ba za ni makaranta ba. Na gaji da zuwa makarantar nan. Yau shirin da kika ga na yi ma fita zan unguwa za ni. Ina da shagali.
To matan da mun samu daidai wa daida na sallah menene kuma ya rage?
Shi fa amfanin zuwa Islamiyya gare mu matan aure yana da mahimmanci idan har mazajen mu sun amince mana. Muna da shagala da duniya, muna da mantuwa, amma idan ana tunatar da mu muna tunawa da Ubangiji. Haka ya kamata mu. Za ki ga mun guje wa annamimanci da ruɗin duniya.
Hajagana, ya fando ne zan sha.
A'a a'a Anti Bola, ina zaki? An zo ana muku wa'azi ba sai ku tsaya ku saurare ta ba.
Ke ban da ke?
Awa ni ban da ni.
A matsayina na makwabciyarku kuma aminiyarku na sauke nauyin da ya kamata na sauke.
Sai an jima. Ki gaida gida.
Malama ki gaida gida. Malama.
Wani za ki zo ta ga Islamiyya. Bayan tun ta san za a haife ta muke zuwa Islamiyya.
Dama na faɗi. Na ce mutum mugu ne. Kuma gashi kun nuna halin naku. Ku je ku rubuta wa Alhaji wai ya je ya DNA. Me hakan ke nufi?
To sai aka yaya idan mu ne?
Saboda kuna bakin cikin kun ga Allah ya rufa min asiri? Kuna bakin ciki ku raba ni da inda nake samun cin nake cin abinci? Kuna bakin ciki wato so kuke Alhaji ya kore ni.
Kada Allah gafara can Bala. Duk abin da kake faɗa kafin mu yi maka ai kai ka fara yi mana. Tun da kai mana kankara dole mu ma na itace. Nan muka ce ka haɗa mu da Alhaji mu yi kuɗi, amma hassada da baƙin ciki irin naka ka haɗa mu da shi.
Da haka da wannan baƙin nufin naku kuke son haɗa ku da Alhaji ya muku arziki? Wallahi ba zai yiwu ba. Kuma in Allah da ba za mu rabu da Alhaji ba. Kuma yau na ƙara tabbatar da Basho Liti ku ne maƙiyana na farko a duniya.
Wannan gaskiya ne. Saboda kai ka fara nuna mana cewa kai maƙiyinmu ne.
Wallahi na rantse da Ubangijin damo da giwa sai ne maganin. Sai ne maganin ku wallahi.
To me zaka iya? Ba abin da zaka iya. Babu abin da zaka iya, shashashan banza tsohon Lagos.
Wallahi kuma. Wawa kawai.
Kai ba abin da zaka iya. Wallahi mu nan da ke ganin mun ci dubu sai ceto. Mu fa ba mu ki kowa a yi ta ta kare, a yi ta ta kare ba. Tunda mu ma ba a san mu zama wani abu. Ai iskanci ne wannan.
Na gaske ma kuwa.
Umma, Baba ya cire ni a matsayina na mai kula da kamfani. He replaced me with Yaya. Bayan ni ce na cancanta da wannan matsayin, ko da yake shine gaba da ni a shekaru. Umma, ya cire ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya mana kiji, tsaya kiji. Ni abin da ike ban mamaki, wai me yasa Alhaji yake haka? Duk ƴaƴayenmu mu bai ɗauke su ƴaƴa ba, komai Adams, komai Adams. Me dalili? Yaran nan fa ba da su muka zo ba, a nan gidan muka haife su.
Ai ƙwaya ɗaya ne maganar, saboda mu 'ya'ya mata muka haifa, shi kuma namiji ne.
But Shamsuna is more competent and capable.
Yes, of course.
To in ban da abun ku ni da kuke ta faɗin wannan magana, Alhaji ya riga ya ɗora Adam akan kamfani.
To wallahi ba shi kenan ba, ba za mu yarda da fifita ɗansa da yake akan 'ya'yanmu mata ba. Inda siyo namiji ake a kasuwa, mu ma da mun siyo. Kawai abin da ya fi mu kai ƙararsa kawai gurin mahaifiyarsa Gwaggo. Wallahi ba za mu yadda ba, kawai ta kira shi a mana shari'a.
Assalamu alaikum.
Ku dai ba ruwanku yaran nan.
Wallahi ku tashi mu je mu huta, kun san dai mun yi rawa, mun gaji.
Sannun ku.
To, Allah ya miki albarka, kin ji?
Duniya.
Allah ya miki albarka.
Mata kenan.
Hawa zai tashi.
Baby! Baby, ka fito. Kai nake jira fa.
Babe, ga nan, ga nan, ga nan, ya haƙuri, ya. Ina ta gyara abu ne. A to kin ce kina jira na kuma ke kina zaune.
Ba tafiya za mu yi ba tukuna, ka zauna, magana za.
Wace magana? Mu da za mu je dinner. In muka zauna ta mu sai abin mu bi ne fa. It's just a dinner for two. To, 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 to. Sister, Allah ya taimake ki. Ina jin ki.
Kamar yadda ka sani, yau ne muka cika shekara 1 da aure. Ba zan iya misalta godiyata a gare ka ba. Duk da cewa ka aure ni, ni ba kowa ba ce ba. Duk da ka san cewa iyayena talakawa ne, mahaifiyata shara take a kamfanin ku. Amma ka ce ka ji, ka gani, kana so. Duk da kushe da hasadan da aka dinga yi, baka taɓa min kallon gaskanci ba. Sannan ka sama min aiki a kamfanin ku Adams. Duk da cewa matan babanka da ƙannenka mata ba suna suke ba, amma ka tsaya tsayin daka, ka ƙi bari su raina ni.
Hamida, ki dakata. Ban aure ki saboda kowane dalili face soyayya. Ina son ki, kuma zan ci gaba da son ki har abada. Ba na so kina da wannan zancen. Ni da ke mun zama ɗaya.
Na gode sosai Adams, saboda ka nuna mun soyayya ba ta kallon matsayi ko kuma asali. Kai ne ake misali, ake kira da suna namijin Nobel, saboda samun irinka a cikin maza 1000 sai an bincika za a samu ƙwalli ɗaya irinka.
Sai ki fasa man kai don Allah da Annabi dan ki fasa.
Gaskiya fa nake faɗa akan.
Ni ne mijin Nobel.
An gama abincin kuma an gama shirya shi akan dining ɗin.
Ban ce miki idan mijina yana nan ki daina shigowa ba? To, dina za mu tafi. Ba za mu ci abincin ba. Tashi ki tafi. Ku je ku ɗiba ku cinye.
An tayar da naman?
To, je ku haɗa naman ku cinye. Tattara kunduna ina uwar mayu. Tashi ku je.
Mun gode.
Ina jin ka.
Wannan kuma wace ce?
Ita ce sabuwar aikin da aka kawo.
Amma Hamida, wannan ai ta yi ƙarama. Child labor ne. Irin waɗannan yara kamata a ce an sa su a karatu ne, ba a dinga kai su suna aikace-aikace ba. Waccan yarinyar razana ta kika yi, kika yi abu da ta yi abu ki kwaɗe ta, ta gaji ta gudu.
Yanzu ga wata kin sake kawo, kalli irin hattarar da kike mata. Ni ba komai Allah bai rage ki da shi ba a matsayin wadda nake so. Babban damuwa ta da ke shine saurin fushi da kuma saurin hannu. Ina so ki gyara wannan.
Insha Allah.
Sannan a samu tsohuwa ko babba wacce za ta dinga yin aiki, ba waɗannan ƙananan yaran.
A a a a a kai baka san halin 'yan matan nan ba. To dai gidan da aka kai su ƙwace mazajen suke yi, ƙarshe sun sai su zama matan gidan, ke kuma ki zama 'yar kallo. Kai dai yanzu tashi mu tafi, in an samo tsohuwa wacce za ta iya sai a yi amfani da ita.
Matsala ta kishi. Ni naki ne.
Ba fa haka ba ne.
Nake gaya Umma, nake ce mata, na ce ai kishin ki yayi yawa. Da naje office na same ta, ta ma ce in je in same ta, ina so kai ma abin da na manta ban gaya miki ba. Ina so zan shiga siyasa.
Kuma fa za ka yi kyau. Sai da ka faɗa kawai sai na ga za ka dace.
Allah.
Allah.
To mu hau za ki je.
Ka ce kwanan nan zan zama first lady.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Sannu goggo.
Sannu da zuwa.
Ban samu in zauna, kun san ni mace ce mai
Hey, a semtata na warata a viya caka amin a joɗata. Dalla dillu ha ɗoɗɗon.
Wai me yasa baki da kunya ne? A tsakiyar mu zaki samu Allah ji.
Salu! Sahare mere ɗum.
Baki da Dan Allah matsa mara kunya. Me haka? Dan Allah.
A yau yimɓe.
Zauna da kyau da Allah.
Yauwa Hajiya, sannu da zuwa.
Yauwa Bola.
Na'am. Sannu da zuwa.
Yauwa.
Dama muna shirin mu zo miki ne. Saboda abin is getting out of hand, Hajiya.
Ke, kul, ki shiga hankalinki. Ni zaki wa turanci? Me get get? Ina ruwana da wani get get? Bari ki jin gaya miki. Shekara da shekaru na yi a Bendel. To tun Bendel tana Bendel. Ba yanzu ba da ta zama Ido ba. Ni da na dawo nan, 'Yar auci ake ce mu saboda tsabar turanci. Kin ga, kalle ni nan da kyau. Idan za ki mun Hausa, ki mun Hausa.
Hande en boni. Haba goggo. Ni na ɗauka cewa mun kawo ƙara ke zaki share mana hawaye?
Banda bambancin da yake nuna 'ya'yanmu mata, akwai babban magana da ya kamata ma in faɗe ta.
Kar ki faɗi maganar nan a kusa da ƙanwarsa. Ke Diyana, tashi ki ba mu waje, za a yi magana.
Ke kin taɓa ganin irin wannan? Ki ganni da uwata kuma ki ce in tashi in baku waje? Wallahi babu inda zani, duk magana da za ku faɗa ku faɗa, ina nan. Wani dare ne gema ge bai gani ba.
Iyana ba inda za ta, tunda ba yarinya ba ce. Dukkan ku abin duk da za ku faɗa ku faɗa.
Alhaji banda mu huɗu matansa sai ringa sace jikinsa yana zuwa wajen tsohuwar matarsa uwar Adams. An sha ganin motarsa a ƙofar gidansa cikin dare, kuma ana zuwa ana gaya mana.
Amma lalle kuna da tada zaune tsaye. Tsohuwar matarsa ce fa. To bari ku jin gaya muku. Da ita aka yi mashi auren lalle. Kaddara ce ta raba su. Kuma ɗansu ƙwaya ɗaya ne namiji. Kuma ne ban ga wani laifi ba. Don ya je gurin tsohuwar matarsa wacce ta haifa mashi ɗa namiji ƙwaya ɗaya tal. Kuma da kuke cewa yana nuna muku fifiko. To ai dama shine ɗansa babba.
To amma ai Shamsuna ta fi Adam ilimi da dacewa. Kuma a matsayin na Shamsuna bai kamata Alhaji ya wulaƙanta ta ba domin jininsa ce ita. Ina laifin ma Shamsuna da ta gama ilimi, ta yi karatunta, ta samu takaddunta, ta ce ba za ta je aiki a ko'ina ba sai a kamfanin mahaifinta.
Haba ya fando. Dukiya ai maganar mai ita take ji. Kin ga Alhaji? To duk ya fi ku sanin wanda ya dace ya riƙe mai dukiyarsa. Ai kin gani ina zaune, ai shi Alhajin ya je ya same ni. Ya gaya mu cewa ba ku damu da addinin tarbiyyar 'ya'yanku da addininsu ba ma, ba ku sani ba.
To ai shi kenan, Allah ya ba mu lafiya.
A'a, kul Hajiya Turai, kai ki kuskure ki gaya mahaifiyata magana, wallahi daban ba a ɗaukawa zan ba.
Ke kuma yanzu wace magana ce ba za ki iya ɗauka ba da kika ɗau furucin saki a kanki?
Hir a jagana, karki mata gori don an sake ta a gabana. Shi fa aure rai ne da shi. Idan ya mutu babu yadda za ka yi da shi. Shi zawarci idan ba kai ba, to an yi a cikin 'yan uwanka.
To, Gogo. Gogo, ya haƙuri. Please, I'm sorry.
Bola, na gaya maki wannan kalmar ta fita daga bakinki, ki yi min Hausa. Ki yi min Hausa na gaya miki, kar ki kuma ce mun duro duro ɗin nan, ba na ƙaunar duro duro ɗin nan, ba na son shi. Yana, zo mu tafi.
Ki gane gida.
Ana cin arziki babu a
Ku zauna.
To me zai hana ki zo ki auri wannan?
Yare kala kala. Ku zauna. Mu je.
To kuna gani dai da idonku. Kuna ganin goggo abin da ta zo take faɗa a cikin gidan nan. To wallahi barin gaya muku a gaskiya fi sabilillahi da sake.
Mafita ce za mu nemo wa kanmu. Dole mu nemo mafita.
Yaya? Lafiya yau wajen kwana 10 kenan baka zo ka gaida Hajiya ba.
Tanko, ni fa uwarka ce. Na kira ka a waya, na kira ka a waya, ka ki ɗaukan waya. Ko me dalilin haka? Haba dan Allah.
Amma ba zan ɗauka ɗin ba. Na ƙin ɗauka.
Tanko, ni fa uwarka ce mahaifiyarka. Me dalilin da zai sa ba za ka ɗauki wayata ba? Me dalilin da zai sa ba za ka zo ka gaishe ni ba?
Haba, wajen matsalolin da nake ciki ba ke kika sa ciki ba ne?
Ni na saka a matsala?
Ke ce da Allah.
Wace irin matsala zan saka ka?
Ku fita ku bani.
Na ce wace irin matsala zan
A fita ba ni guri mana, a fita ba ni guri mana, me haka ne?
Ka kuntata wa rayuwarmu ta hanyar ba mu tazarar da ba za mu samu ganinka sanda muke son ganinka ba. Ka tattara dukkan wani kuɗi da duk wani abubuwan more rayuwa ka danka wa wannan ɗan naka Adam. Wannan haƙƙi ne namu da muka rasa daga gare ka.
Kuma ban mu da zaɓin da ya wuce yin shiru kuma mu maka ladabi da biyayya a matsayin mijinmu. Duk wannan bai isa ba, a yanzu kuma ka tilasta sai ka yi gwajin DNA? Domin tabbatar da duk yaran da muka haifa naka ne? Haba, abin ai yayi yawa. Abin yayi yawa. Idan mun juri wulaƙanci, ba za mu jure tozarci da tonon asiri ba. Na san sai kana da lafiya za a yi wannan DNA ɗin, amma idan baka da lafiya ta ina za a yi, kuma ta yaya za ka gani? Kamar yadda muka zaɓi yin haƙuri lokacin da ka hana mu hakkinmu, a yanzu mun zaɓi ɗaukar mataki domin rufe sirrinmu, wanda kai ne silar faɗawanmu cikin aikata shi. Mun san yadda za mu yi da kai.
Mahaifiyarka ta kawo kuka ka gurina, sau ta san nasabar da ke tsakanina da kai. Me yake faruwa? Ba ka gaishe ta, ba ka zuwa gurinta. Ta zo wajenka, ka kore ta, ka hantare ta, uwa ce fa. Dan Allah Tanko, menene taimaka kake mata haka?
Ba komai.
A'a, ba gaisa ka ce min ba komai ba. Dan Allah Tanko, gani ga ta, ga 'yar uwarka, ka faɗa min me yake faruwa haka. Menene taimaka? To ina so ka sani, ko mai uwa taimaka, daraja ta ake ba a yi mata haka. Ko mai uwa take, ko bautar gunki take, ka tuna fa uwa uwa ce. Ka kwanta a cikin tsawon watanni. Ko mai taimaka ta yi nanas, kai ko duke ka ta ci, wallahi baka da bakin magana. Ga ma gaskiya. Mutum kana so ka gaba da duniya lafiya. In ta ci naka ta ci nanas, kai ne in ka ci sai an tuhume ka. Allah ya ma arziki, ka mallaki dukiya, ka mallaki hankalin kanka, kai ba yaro ba, har ta kai ka riga muza na mahaifiyarka. Ga ta nan, ka yafe mata. Ko ke kin san wani laifi da kika yi masa ne?
Ni dai malam na san ba abin da na yi masa wallahi. Ko na yi maka wani abu?
To ke yar uwarsa, ko akwai laifi da kika san ta yi masa ne? Haka ta kasance.
A'a, malam, ni dai na san yana yaro. Akwai wani abu da ya faru tun yana ƙarami. Na ɗauko na wuƙa, na ce zan yanka shi da wuƙan nan.
Zo nan dan ubanka, zo nan. Ba ni garin. Ban gaya ma ba? Duk sanda na kuma aikanka wallahi ka tafi ka je ka zauna min sai na yanka ma wuya. Ko ba ka ji me na ce maka ba?
Na ji.
In na kuma aikanka wallahi ka je ka zauna sai na yanka maka wuya a gidan nan. Dan iska mara mutunci.
Na aike shi ya kai min niƙa. Da ya tafi ya je ya zauna ya daɗe. Ne ta faɗa. To da yana dawowa sai na masa irin barazanan nan, ka san sha'anin ƙuruciya yaro. Sai na ɗauki wuƙa da take hannuna nake yanka abu. Na ce sai na yanka shi da wuƙan nan idan na sake aikansa ya je ya zauna. To malam, tun daga wannan lokacin ni na san tun da ya fita ya tafi Legas. Ban ƙara ganinsa ba malam har sai da ya girma. Ya zama saurayi sosai tukunna sannan ya zo mun. To ina ga wataƙila ko shi ne dai abin har yanzu yake zuciyarsa ya kawo har wannan matsalar.
To kai, in ma hakan ne, in ma ba haka ba ne, ka yafe mata, ita ma ta yafe maka. Ka durƙusa ka nemi gafara wajen tsohuwarka. Ka durƙusa da ce ka nemi gafara wajen tsohuwarka.
Tanko.
Amma ki haƙuri, ki yafe mu.
Tanko, da Allah ka yafe min ni ma. Malam, na
Dan Allah dan Annabi malam ka sa shi ya aure, ka gaya masa dan Allah ya nemi mata ya aura ya daina zama haka. Gaskiya kai aure ta ko zaman ka haka ba zai yiwu ba.
Ka ji ko? Kai ƙoƙari ka fito da mace ko kuma ita in sa ta nemo maka mace.
Gaskiya ne.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Haba Bala PA, what is going on? Me yasa Alhaji ya yi wannan magana?
Me yake faruwa?
Maganar DNA ma, na tabbata zargi ne ya shiga ran shi, shi yasa yake wannan tunanin. Kuma ka san kai makusancinsa ne.
Hajja Gana, are you out of your mind?
Kamar yaya?
Kar fa ki manta, ke matata ce na sake ki da ciki, na aurawa Alhaji Ibrahim, duk don mu mallaki dukiyarsa. Mahaukacin ina ne ni Bala da zan je in gaya mishi cewa a je a yi DNA? Kuma na san Benazir ya ta ce ba 'yarsa ba. Ya zaki haka?
Ni ma dai I'm confused, Bala.
Ke ma kin san ba yadda za a yi magana nan ta fito daga bakina. Kinga, ni wannan yawan kiran da kike min, dan Allah ki daina. Ba na son a fara suspecting ɗinmu. Yanzu ki koma ki zauna tare da shi. Just go. Yeah. Go and stay with him. Go and stay with him. Shh, shh. Be careful. Be careful.
Kai, dan uwa, kai ne ka zama haka?
Kwana biyu aka me kuma kawo kenan?
Zumunci da neman iri. Tunda asirin ka ya rufu, mu shine muke so ka dube mu. Ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
A kullum ina da sanin haɗuwa ta da ku a rayuwa. Haɗuwa ta da ku ya zama min tamfar wata baƙar ƙaddara ce a rayuwata, wacce ta shafe min dukkanin farin ciki ne. Bayan na rabu da ku, sannan abubuwa suka fara dawo min daidai a rayuwata. Amma ba ku sani, taban da kuka ɗarsa mun da kuka jawo min a zuciya na nan fa a zuciyata bai warke ba, bai fita ba. A'a, yanzu shikenan ina tunanin na tsira daga sharrin ku, sannan sai ku sake biyo ni.
To yanzu dan uwa, menene na sharri a cikin wannan al'amari kuma? Irin zaman da muka yi da kai na amana da zumunci da abota da aminantaka a rayuwarmu da kai, wani abu muka yi na cutar da kai?
To ni ma abin da na gani kenan ai.
Ni ba dan uwan ku ba ne. Kuma idan kuka sake tako kafa kuka shigo gidan nan, wallahi zan sa a yi muku rashin mutuncin da ba ku taɓa tunani ba.
Haba Tiki.
Now get out.
Dan Liti ne fa da Basho naka fa.
To sai aka yaya? Sai aka yaya? Gani bakarin gidan nan ya fi mun komai da akan. Get out, please. Go out.
Shi kawai.
Ba ka tafi ne? Ya ce ka tafi.
Eh, ina ƙofar gidan. Eh, okay, ga ta nan ma ta ƙaraso. Zan yi ƙoƙarin jawo kanta. Insha Allah. A'a, barista. An ƙaraso? To, insha Allah. Afuwa fa Hajiya. Na dame ki da naci, bibiya, gida, ofis.
Na fahimta, amma yanzu ma haƙuri zan kuma baka. Saboda akwai abin da yake damuna wanda ya shafi rayuwata.
Amma barista, muna buƙatan ki a cikin wannan kes ɗin. Saboda za a biya ki kuɗi da yawa.
Ina so ka fahimta, kamar yadda na gaya maka, ina cikin damuwa ne game da wani abin da ya shafi rayuwata. Sai dai in ce ka yi haƙuri.
To yanzu barista, ba za ki duba lamarin nan namu ba?
Kaga, ban taɓa gaya ma kowa ba, kuma kai ma yanzu ban yi niyyar in gaya maka ba. Sai dai zan faɗa maka ne a matsayinka da na ɗauka ɗan uwa ko kuma aboki ko kuma abokin shawara. Sannan ina so ka fahimci dalilina. Dalilina mai ƙarfi ne fa. Ina bincike ne akan wani abin da ya faru da ni shekara da dama da abin ya faru. Na taɓa aure da wani mutum, Ibrahim Antonio. Kuma ina gidansa, wasu ɓata gari suka shigo gidan nemansa za su kashe shi.
Mu tafi Basho.
Kai, saurara, ba ka jin abin da wannan suke tattaunawa? Ba ka jin abin da suke tattaunawa ne?
Wa'innan mutanen a wannan daren sun ci zarafina. Wa'innan mutanen har sai da ta kai ga suka yi min fyaɗe.
Subhanallah.
A yanzu haka ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na nemo wanda ya min wannan fyaɗen. Ko waye ne shi. Kuma a shirye nake in kashe duk abin da na mallaka akan wannan magana. Don haka ku yi haƙuri ku daina nema na don Allah.
Barista, na fahimce ki. Kuma ina mai miki jajen abin da ya same ki. Ina miki fatan alkhairi.
Amin, na gode. Nan gidan yayana ne. Nan na zo.
To, na gode. Sai mun yi magana. Sai an jima.
To shi kenan, sai an jima.
To, ka gane, ko idan mun je gonar, abin da irin ya bayar shi taki
Shi haka yake.
Liti. Liti.
Ina jin ka Basho.
Liti, mun samu hanyar arziki. Akwai buƙatar mu samu lambar matan nan.
To a ina za mu samu?
Ga mai gadin gidan?
Kana ganin zai ba mu?
Kana bashi yana miƙa ma lamba.
Basho. Yanzu ya kake ganin za mu yi? Ba ka tunanin mu kwana a ciki idan asiri ya tonu?
Kai. To wani asiri zai tono? Kuma ma je ka.
In ya toni kai ne ka aikata, kai bari in gaya maka. Da zarar mun faɗa mata, hankalinta zai fi damuwa da wanda ya mata abin. Mu fa namu kawai jan mu akai. Yaushe ma za ta yi tunanin ga wanda ya mata laifi ta riƙa tunanin wasu?
To yanzu nawa kake ganin za mu ce ta ba mu?
Miliyan 2 za ta ba mu. In ta bayar, kai ka ɗau miliyan 1, ni in ɗau miliyan 1. Ka kira ta kawai. Kirawo ta kawai tunda mai gadin ya ba mu lambar.
Yawa, kina so ki san wanda ya miki fyaɗe ko? Kinga, muna da suna, muna da hujjar za ta tabbatarwa da duniya cewa shi ya miki wannan fyaɗen.
Kun san shi? Waye ne shi?
Amma ba zan faɗa miki ba har sai kin ba mu kuɗi naira miliyan 2.
Naira miliyan 2? Zan ba ku, amma dai ba wasa za ku yi min ba ko?
Kinga, da Allah ba ma son garaje mu a cikin harkar nan, kin ji ko? Ki bari kawai idan kin abu nan sai in sanar da ki inda za mu. Haba.
Ashe magana ka ta wancan karan ba gaskiya ka faɗa mun ba.
A lokacin ban tabbatar mata ba ne.
A ƙasan zuciyata ina maka fatan Allah ya haɗa ka da masifa da bala'in da zai sanadin rayuwarka.
Duk abin da ka roƙa wa wani, mala'iku su ma suna roƙa maka su ce ya Allah, abin da bawan nan ya roƙa ma wancan shi ma kai masa irinsa.
Yanzu me kake so?
Ka fi kowa sanin abin da nake so.
Ka fi kowa sanin ba za ka samu ba.
Sunan shi Umar Faruk.
Aminci da yarda, matar mijinta.
Wai kai da ya gaya maka haka mai ka masa?
Wai akan wannan gantafalfalar yarinyar.
Shegiya sai mugun ci ko tsayi ba ta yi.
Wanda ɗan kama zurin alaihun baba ran saurayin kika kawo min ƙofar gida.
Wallahi ban san shi. Ina shalelin ta? Kin san yau fa shalele za ta dawo, baki mata ruwan wanka ba, baki dora mata abinci ba.
Halima ce za ta fito daga kabari kenan ta ƙarasa shi ko?
Haba Hajiya, ki dinga kiran sunan mahaifiyata bayan kin san ta rasu.
Kai wani rabul.
Mata kana jifan shi da irin wannan kalaman ba.
Wannan kibar da kika yi sai mun sace wannan kiba a can gida.
Yana sauka daga kan nono Alhaji Sani sai Salisu ya kama.
Ni gaskiya ban ga laifinta ba.
Wa Zainab take so take min rashin mutunci?
Shi so ai baya duba wani matsayi ko kuɗi ko wani abu.
Bindigan nan ta kusa ƙare ya saura harsashi uku.
So nake yanzu ki wanke min shi ciki da riga da wandan, kin gane, ki wanke shi ta tas.
A'a, kai ma ka san ka zo gurin.
Ka ji aikin hankali, yarinya ce.
Wai kai wani irin nakashashen zuciya ne da kai da arziki yana bin ka yana korewa saboda ba a samu ba, ba a gada ba.
Kuma dukiyar da kike tunanin cewa kina da ita ba ke kika ba kanki ba, Allah ne ya baki.
Ba ta son shi.
Zaki ya rasa wacce zai aura sai ke.
Ke ban san ma
yar gidan mai koko da kosai.
Ke yar marasa tarbiyya.
Kuma wallahi a shirye nake da na kashe aure na saboda Haidar.
Kisa akan wannan ba gidajen.
Idan baki siyar mun ba, ki ƙara gaba domin 'yan turakin suna nan suna jiran ki.
Hajiya, me yayi zafi kuma?
Tur wallahi, Allah tsare ni da yawon banza.
Ke tashi, tashi.
Yaron ki ne kin tura ni neman Aliyu, ina ni ina ki.
Ka tsaya kai karatun domin ka san mahaifinku fa ba rago ba ne ba.
Haidar, soyayyarka a cikin zuciyata kullum ƙara haskakawa take tamkar tauraron da ke sararin samaniya.
Sai na ji matsa zan shiga in kira shi maciya amana mai cin amanar mijinta.
Me haka? Wannan wani irin jahilci kike aikatawa ne wai?
To ai da ka bata na ga ƙarshen haukanta.
Bace mun da gani.
Kaga zaki, wannan abin da kake mun zuciya ta fata farfasa take yi. Kar ka manta shekarun baya barkatai da suka wuce. Ko ba kai ne da su Isirar ba, sa wa a caka shi, su Sadiya, su Jiboyi.
Zan yi wa ‘'ya'yana abin da raina yake so.
Allah ban ɗau kuɗin ki ba wallahi.
Lafiya ke kuma kukan me kike yi ne?
1,100.
Za ki ga bala'i da masifa a cikin gidan nan, wallahi hukuma ce za ta raba ni da ke. Ai ni daidai nake da hukuma.
Dole in miki haushi saboda kina tura yara ƙanana har cikin gida suna ɗauko mutane kayan su. Yanzu kin tura Halifa ya je ya ɗauko min ayan ya kama kin siya.
Ba ni ce barauniya ba, ɗanki ne ɓarawo saboda baki bashi tarbiyya ba. Ke magajiya, ki fitan min daga cikin gida.
Sanin ina da kai shi yasa ban damu ba.
Yayi lafiya ka zo a cikin fushi haka?
Ke da Allah ku saurara.
Ya kamata wannan yarinya ka dinga yi mata magana.
Ya hajiya, kaya na kawo an kwatanto min daga can ina ne gidan uwar harƙalla, ta ce ba nan ba ne, in ba nan ba ne in koma.
Samira.
Ni ne masifa, ni kike kira masifa?
Haba Hajiya, na ɗauke ki tamkar mahaifiyata, ta yaya zan rena ki?
Labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai kare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
Su bai da sabo in yauce ba zai dawo ba.
Na mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan ba, abin da na yi ba.